Hausawa Top TV, tashar al'umma.
To fa, ƙarya ta ƙarewa wannan mutumin wanda ya ce aljana ce ta shayar da shi. A yanzu haka muna ɗauke da cikakken sharhi kan ita aljanar da ta shayar da wannan mutumi, wato Malam Ahmad ɗin. Har daga ƙarshe sarkin aljanu ya ce ya aura masa 'yarsa mai suna Ummu Subayan. Mai saurare, ya gyara zama domin ɗauraya da zami maka akan wannan ƙarya da zantuttuka da kuma ita kanta wannan aljana da ta shayar da Malam Ahmad ɗin. Kafin mu tsinduma cikin shirin, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe. Ga cikakken rahoton. Mai saurare, kamar yadda al'amura suka gabata, mun kawo maka bidiyo ba ɗaya ba ba biyu ba tun lokacin da wannan mutumin ya bayyana, wato Malam Ahmad, wanda yake ikirarin cewar aljana ce ta shayar da shi. Idan baka manta ba mai saurare, mun kawo maka tun farko wasu hujjoji guda biyu wanda za su musanta ko kuma su karyata Malam Ahmad kan wannan batu nasa. Idan baka manta ba, mun kawo maka bidiyon wani saurayi inda ya fito ya yi wani bidiyo ya tura wa Malam Ahmad saƙon tambayoyi akan cewar bakinsa ya rabu biyu, inda ya ce a bidiyonsa na farko ai aljanar da ta ɗauke shi asali sila sun je ɗiban ruwa ne shi da mahaifiyarsa wata rijiya, sai suka afka cikin wannan rijiyar tare da mahaifiyarsa, inda aka lalubo mahaifiyarsa a cikin wannan rijiya, shi kuma aka neme shi aljana ta riga ta ɗauke shi. Sai a bidiyonsa kuma na biyu sai aka samu tuntuɓan harshe inda yake cewa ɗiban ruwa suka je da mahaifiyarsa, shi kuma ya sulluɓa ya faɗa cikin wannan ruwan rijiyar, aljana kuma ta ɗauke shi, aka neme shi ba a sami shi ba. Kaga tun anan mai saurare an samu tuntuɓan harshe akan wannan magana tasa, ko kuma mu ce azantukansa an samu ƙarya a ciki. Sai gashi kuma ba da wannan bidiyo na saurayi, sai gashi wani kwamishina na jihar Kano, wato Baba Impossible, mai kula da harkar addinai ta Kano, ya fito ya yi wani jawabi inda ya karyata Malam Ahmad. Kafin mu ci gaba, ku saurari dai abin da wannan kwamishina na Kano, wato Baba Impossible, yake faɗa akan wannan malami inda ya karyata shi ƙuru-ƙuru. Ga bidiyon ku ji.
Zancen aljani ya ɗauki mutum yana jariri, ya je ya shayar da shi, ya rene shi, sannan ya dawo da shi wajen uwarsa, wannan ƙarya ce mai lasisi. Sana ilimin sanin aljani, aljani abincinsa ba abin mutane ba ne, har da zai ce ya raba musu girki, ya san abin da take ci zai je kai mata. Aljani fa wato iska ce, wani abu ne na wuta, kamar hayaki ne, ba mutum ne da yake da jiki ba. Sannan abu na gaba, ba a iya saduwa ta aure tsakanin wani jinsi da wani jinsi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na zo zan yi sallah, sai shaidan ya zo, aljani ya zo gabana, sai na nufin in kama shi in ɗaure shi don kowa i gan shi. Sai na tuna addu'ar ɗan uwa na Annabi Suleimanu, ya ce, Allah, yadda ka bani tasiri akan aljani, ina roƙonka mulkin nan da ka bani kar ka ƙara ba wani irinsa daga nan zuwa ranar alkiyama. Shi yasa ban yi ba. Da haka ba wanda yake da tasiri da aljani sai wanda Allah ya sarewa, shine Annabi Suleimanu. Mutane mun rabu da bori shekara da shekaru, suna nema su dawo mana da
To kamar yadda kuka ji shi Baba Impossible ya yi bayani, babu shakka wannan batu na Malam Ahmad tun lokacin da ya bayyana ake ta zantuttuka a kan kasa. Al'umma da yawa suna ƙaryata wannan batu na Malam Ahmad, kamar yadda dai ya zo a Alƙur'ani, dukkan wani abubuwa da suke cike a cikin rayuwar duniya, Alƙur'ani mai tsarki ya riga ya gama batutuwa a kansu. Sannan kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sun fayyace waɗannan abubuwa. Babu shakka a cikin Alƙur'ani mai girma babu inda aka samo silar cewar wani mutum ɗaya tun rayuwa da ta gabata a ce aljani ya ɗauke shi ya raine shi. Wasu kuma suna ganin cewar babu abin da Allah bai iya ba, don hakan nan ta faru ai ba wani abu bane ba. Amma dai mai saurare, a kankin kanka, a hankalin kanka, akan wannan batu kai kanka zaka gane cewar akwai wani lauje cikin naɗi a cikin waɗannan batutuwa na Malam Ahmad. Shin wani ƙalubale tun lokacin da wannan aljana ta ɗauki Malam Ahmad, ya ce a can ta je ta raine shi. Ya aka ya dawo gaban iyayensa? Ya aka iyayensa suka yadda cewa shine wannan jaririn?
Shin bayani ya yi uwarsa? A'a, ita aljanar ce ta kawo shi ta zo ta yi wa mahaifiyarsa bayanin cewar ga ɗanki da ya faɗa rijiya ni na ɗauke shi, ko kuma a'a, yaya aka yi? Wannan ma ayat tambaya ce, ya aka yi Malam Ahmad ya dawo gida bayan ya faɗa rijiya, aljana ta ɗauke shi ta kai shi Bahar al-Aswad har ta rene shi sai da ya girma sannan aka dawo da shi? Shin mahaifiyarsa tana raye? Ya kamata ita ma ta zo ta yi bayani akan wannan batu. Shin da gaske ne ɗan nata akan abin da yake faɗa ko kuma a'a in ta mutu? Ya kamata da shi kansa Malam Ahmad ɗin ya fito ya wa mutane bayani cewar da aljanan nan da ta gama renansa ɗauko shi ta dawo da shi hannun mahaifiyarsa, ko kuma a'a da kankin kansa ya tako ya dawo wajen mahaifiyarsa. Idan aljanar ce da kankin kanta ta dawo da shi wajen mahaifiyarsa, zuwa ta yi wa mahaifiyarsa bayani ta ce ga jaririnki ko kuwa me? Ya kamata Malam Ahmad ka fito kai bayani akan wannan batu. Idan kuma ba ita ce ta dawo da kai ba aljanar, da ƙafa ka ka dawo, akwai ayar tambaya akan wannan batu. Na farko abin da za mu yi tambaya a nan, kaga jariri dai ba zai taɓa sanin mahaifiyarsa ba face har sai ya ɗau tsawon lokaci ya yi wayo a tare da ita sannan zai fuskanci cewa mahaifiyarsa ce. Kai kuma tun kana jariri kuka rabu da mahaifiyarka. Shin idan dawowa kai ta ya aka ka gane cewar ita mahaifiyarka ce? Shin aljana ce ta gaya maka ko kuma ya aka yi? Duka waɗannan cikumurɗar tambayoyi ne waɗanda al'ummar duniya suke so su ji su ka amsa su. Duba da irin yanayin yanda kake batunka kana nuna cewar babu alamar ƙarya a ciki. To ya kamata ka yi wa mutane jawabi sosai akan wannan aljana da ta rene ka sannan kuma har ta dawo da kai. Sannan batu na biyu, kun ji yadda dai Baba Impossible ya yi batun cewar kaf aljanu babu waɗanda suke rayuwa da mutane a ce suna auratayya a tsakaninsu, domin kuwa ya fayyace cewar shi ɗan adam abu ne wanda yake mai ba na hayaƙi ba, su kuma aljanu kamar hayaƙi suke. Babu yanda za a ce ma'amala ta aure ta shiga a tsakanin jinsin ɗan adam da kuma aljani, inda Baba Impossible ya ce wannan ƙarya ce mai lasisi mai tikiti. Sannan kuma haka zalika da ya ce sarkin aljanu Sulaimanu ya aura masa ‘yarsa mai suna Ummu Sibiyan. Idan ba ku manta ba, a bidiyon da ya gabata da muka kawo muku ya ce ya aure ta ne tana shekara tsakanin 50 zuwa 70. Sai gashi kuma a wannan bidiyo ku saurari abin da zai faɗa inda ya tsuga mata shekaru. Ita ma ya aure ta da wajen shekara wajen 100 da wani abu. Ku saurari wannan bidiyon nasu ku ji me yake faɗa.
Ni na auri aljana sunanta Ummu Sibiyan, kuma bayan sunanta Ummu Sibiyan mun zauna da ita zaman shekara 9, sannan mun haifi 'ya'ya guda biyu, guda huɗu. Akwai Aminatu, akwai Azara'u, akwai kuma ɓangaren Abdullatifu, akwai Abdulganiyu. Rabi mutane rabi aljanu, sannan kuma uku suna wajen ita aljanar, ni kuma ina riƙe da ɗaya, na kai wa kakanni na a ƙoƙi lungun bari bari.
To ita wani aljana shin wani abu budurwa ka aure ta ko kuma a bazawara?
Eh to ni a bazawara na aure ta, saboda dalili ita aljana ta kan samu kamar shekara 100 a raye kafin ta zama matar aure. To kuma ni na same ta ma akalla matan nan ta fi shekara 500 sannan na aure ta.
Allah ya ƙara sutura na gigun gagun kai na ma ɗishin na aljana Ummu Sibiyanu. An kirawo baƙi sun zo, ga mu mun iso, Allah ya kawo mu, Allah ya ƙara sutura.
Wannan shine kirarin da ake yi wa wannan malami mai aljanu da zarar ya fito domin ganin mutane da suka yi tururuwa zuwa gida.
To dai kun ji abin da ya faɗa. Babu shakka idan kuka tattaro masu sauraron mu bidiyon Malam Ahmad na farko zuwa waɗanda ya kwanan nan, za ka samu akwai ƙarairaki a ciki, domin kuwa idan zance ne na gaskiya, idan za a sake maimaitawa ba za a samu tuntuɓan harshe a cikinsa ba. Misali, kai ne aka zo aka tambaye ka labari akan abu, to ko shekara nawa za a yi idan aka tambaye ka in dai labari ne na gaskiya, abin da ka faɗa shekarar da ta wuce shi za ka faɗa a wannan shekarar. Amma kuma wani abin al'ajabi ko kuma mu ce abin tambaya, duk hirar da ake da Malam Ahmad idan ka ɗauko ta, abin da ya faɗa a wannan za ka samu daban da abin da ya faɗa a wannan. Shin cewar wannan zance nasa tsararre ne ko kuwa? Babu shakka ya kamata dai Malam Ahmad ka fito kai wa mutane jawabi akan wannan batu da kake yi. Duk da dai yanzu ƙarya ta ƙare, wato Baba Impossible ya fito ya tona asiri akan dukkan abin da kake faɗa ƙarya ne, domin kuwa Ai shi kansa Baba Impossible shahararren malami ne cikakke wanda dukkan wasu ma'amala ta aljanu dukkansa ya san su. Tun da yake bai taɓa tsinkayar irin wannan lamari ba, sai gashi kuma kai ka zo kana ɗaukan hankalin al'umma. Masu saurare, yanzu mun san cewar dai a taƙaice a ɗan wannan sharhi da muka kawo muku za ku fara gane cewar Malam Ahmad ina ya dosa. Duk da dai a bidiyoyin da muka kawo muku daban-daban, wasu daga cikin ku makallata wannan tasha tamu suna cewa babu abin da ba zai yiwu ba, wasu suna ganin cewar duk abin da Malam Ahmad yake faɗa babu shakka gaskiya ne. Wasu kuma daga ciki dama dariya suka ringa yi suna cewa duniya ba ta rasa abin mamaki, daga wannan sai wannan. Wasu kuma daga cikin masu saurare cewa suke kowa ya ji da abin da ya dame shi, kawai dai dan neman kuɗi ya fito yake wannan abu don a zo a sai magani a wajensa. Inda dama a bidiyonsa na farko yake cewa mutane su san ina za su je su karɓo magani. To dama al'umman mu ta yanzu za ka samu mutum idan ya fito da wani abu na surkulle a cikin harkarsa, sai ka ga ko da ba shi da gaskiya a kai sai ka ga an bi shi. To dai a taƙaice wannan dai shine sharhin da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Mai saurare, me za ka ce a dangane da wannan rahoto da muka kawo maka? Ku dangwala mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Mun gode masu sauraron mu bisa sauraron wannan tasha tamu da kuke a kowane lokaci a kowace rana.